Jin magana shekaran jiya ne muka yi. Kwamishina ya sauka ko wani janar ne na soja.
Shi ya gaya ma?
Kwamishinan ba? Ya sauka yi.
Shi ya gaya ma duk wannan labaran?
Kai, aboko yan Kwankwasiya ne na gindin Kwankwaso.
Ba kuma don su karɓi wani abu suke tsara ka ba?
To me zan ba su ni ina da kuɗi ne? Ai ni duk sanda nake mulki ni nake ba da kuɗi. Ni ba ni da kuɗi, ba na sayan masara ko haɗin ɓoye don yi tsada in zo in saya. Ni ba abin da ya shallan da wannan. Kawai in siyasa ta, in Allah ya taimakan in zo duk abin da zan yi, in na samu na al'umma ne, in ban samu ba in tsaya. Baki na goma za ka To za
Rabe-raben filayen da aka yi baka samu waɗansu masu
Da karen da aka bani fili ran nan nake sai da shi.
Baya kwana.
Kwarai kuwa baya kwana. Kuma ai na faɗa ma a labarin su ma sun ce an yanka filayen, an ɗebi gidajen, an ɗebi kuɗin, sun kamar tururuwa suka faɗa. Saboda haka kaga ba wanda zai zo ya gaya ma cewa shi wani ne. To wannan sai yake gaya ma ya ce na ƙarshen nan ya ce kaga wannan kwamishinan? Yace eh na gan shi, an ce soja ne ko mai ritaya. Yace har sa in sa aka yi nema ake a doke-doke akan sulana. Karanta mai mana kwamishina ya ce ba za a karanta ba.
Shi da wasu ke sayansa?
Shi da wanda yake shugaban yin taron. Saboda haka abin da aka kunso tun da can wannan harkar watan ɓarje titi an ga abin ba zai yiwu ba, sai ka dawo ɓangaren security. Babu sharrin da ba a riƙa mana ba lokacin da muka zo da Malam Ibrahim Shekarau mun ci kuɗin makamai. Sai ka ce ga wata ƙofa kuma ita security ce, a je a rubuta kaza, a rubuta kaza, a rubuta kaza, shi wannan harkar security ba a bincike. To janar na soja wanda yake yana da training ya yi federal, mutumin da in aka ce da kai janar ne yana da ya karamar bindiga, in ya harba mutum biyar an ce ko bincike ba a yi. Ba dan haka ba wannan dan sa'in sadin sai su makas. To amma sun san jami'an tsaron sun san shi ma yana da ya karamar bindiga ya pistol. Yanzu nan sai ya tadin mutum 20 a ce a ai biyar ne, dama ba a binciken mutum biyar. To kaga wayannan mutanen su fa suke bani wannan labarin. To wa zai zo ya gaya mun maganar Kwankwasiya ko ya zo ya riƙa yawo a rediyo, ai gashi sarkin Kano ya watsa Musa ƙasa a ido, an ce ba za a yi ba. Amma da na faɗa sarkin bai faɗa ba, mai martaba sarkin bai faɗa ba, kuma ya fito da timetable ɗin. Ashe na san me nake yi. To amma ni abin da nake cewa shine ba magana ce ta daba ko ka ɗebo mutane ko ka ihu ba. Mai martaba sarki ya ba da sako ya ce a je a yi zumunci, wanda zai je gurinsa ya gaishe shi, ya gaishe shi, wanda zai tafi gurin yan uwa ya je yi. Su kuma su fito yan Kwankwasiya su ga sarkin su. Ba sai na je ba. Ina ruwana? Ai dama na faɗa na ce sarkin su ne. Na?
A ina za ka sallar idi yanzu?
A unguwarmu zan yi.
Unguwarku a ina?
Unguwarmu inda nake. A ƙofar ruwa nan zan yi sallah.
Ka fasa zuwa ƙofar mata?
Ai ba inda zan je.
Amma a maganar A maganar sarki cewa aka yi ƙasa ce ta fara shanye ruwa, gwamnatin tarayya ta fara juya muku baya.
sarki, ai ya janye. Wannan kuma wani abu ne daban, a kota ake. A kota ake, kuma su suka nemi stay of execution. Ba dan haka ba da tuni baya garin ina gidansa. Tuni jami'an tsaro sun yi waje da shi. Amma tun da sun nema, yanzu za mu jira mu gani maganar da kake faɗa ta gwamnatin tarayya za ta yi mana wani abu ba daidai ba ko ta juya mana ba, sai mu zuba ido mu gani. Allah ya kai mu lokacin in Supreme Court ɗin ta je an yi duk abin da aka yi, wannan ba mu da matsala. Na gaya ma salin alin tunda yana da wanda za su gaya mai ya ji, kuma yana ɗaukan maganar malamai, zai zo ya dawo gidansa na Mandawari kuma ya zamansa, ko mu je mu riƙa gaishe shi.
Honorable.
Za ka korar daga kanan ne?
Ka yi wata
Ni ma da abin da na faɗa ai ba za ka koran ba, illa iyaka kawai kayi gwamnati ka hana ni abin da ya shafe ka. Je ka ci, mu ma Allah zai ba mu namu, sai me? Wata ran ma sai mu zo mu haɗe.
Kuna ci a sama yanzu.
Wannan kuma ai mu muka kafa ta. Ba wanda zai mana gori a kanta.
Talaka yana kuka.
Wannan talaka kuma ai kamata yi kuka da na Kano.
Honorable.
Ga wanda ya zo ya ɗebe ma kuɗi, ɗebe ma filaye, ɗebe kuɗaɗe. Yanzu 'yan Kwankwasiyan ma kuka suke, har azumi ya yi alaji ba a taimake su ba.
Honorable.
Suna zagi suna cewa da Allah Musa taimaka mu, magana kai ta take sa a samu na sallah. To na yi ku samu na sallah. Yanzu nan za a kira ce Musa ya ce kaza, nan da nan sai a kirawo, kaga sun samu na cefanen sallah. Musa ya gode wa Allah.
Kasuwa kake buɗe musu?
Kwarai kuwa.
To a kallon kallo kuke kenan.
Ba zancen kallon kallo ba.
Kai ma sun ce sai ka taɓa suke cin abinci.
Mu namu, Ni abin da na faɗa, akwai wanda ba lalle ya fahimci ma meye adawa ba. Muka haɗu da shi sai yake cewa ai sai na taɓa Kwankwasa nake cin abinci. Zai ce eh wannan kai ba lalle ka fahimci wannan kalmar ba. Shi ma Kwankwasa ya taɓa Tinubu yake cin abinci. To me matsala?
Abin da suka faɗa ɗin.
Haka dama take ai. Me matsala? Musa ya laifi?
Eh, amma
Idan Kwankwasa ya zo ya ce Tinubun nan ya rushe Ribas ba daidai ba, sai a riƙa cakayya za ka yi mana haka bayan kai namu ne. So da kaga wannan magana ce.
Wato abokin da maguza.
A ƙwarai ma kuwa. To Musa idan ya zo ya yi wani abu ka bani wani abu, mai matsala? So tafiya ya take daga ƙasa har sama. Kai da kake zargin an taɓa mai gidanka Ko sai an taɓa shi ake samun wani abu. Shi ma mai gidan naka sai ya taɓa yake samun wani abu.
Amma honorable, akwai wata magana da kai a cikin wancan labarin da ka bayar.
Na Kwankwasiya?
Wanda za ka iya jefa mutane cikin rudani.
Na me?
Dangane da batun saukar da shi kwamishina na baya-bayan nan yayi, tsohon soja. Ka ce an ce a fito da wasu kaya ko kuma a fitar da wasu bayanai daga ɓangaren ma'aikatarsa, wanda watakila kake kamar nuna cewar wannan shine dalilin da ya sa kwamishinan ya sauka. Gwamnati bata fito ta faɗi cewar ga dalili ba. Shi kwamishina bai ce ga dalili.
Gwamnati ai godiya ta yi.
Eh.
Ka taɓa ganin soja yana magana mai haɗa da magana?
To a ina ka samo labarin cewar ga abin da ya faru na
Mu ba yi mana shari ba, an ce mun ci kuɗin makamai har ana kotu.
Shi sharrin kuka kare musu?
A'a, ba wai shine nake gaya maka, ai an faɗa. Magana tana ɓoya ne? A magana ba ta ɓoya.
Ba sauraro, ga wanda suka riske ma daidai wannan lokaci dai, tattauna ce ta musamman muke yi tare da Honorable Dr. Musa Iliya.